أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, dan Allah idan mazi ya fita kuma ban yi tsarki ba na manta kuma na yi sallah, sai bayan na idar na tuna, dan Allah malam ya matsayin sallata take? Sallarka ta yi, sai ka yi tsarki dan gaba. Kamar mutum ne ya manta yana da janaba, ya yi sallah a haka, sai daga baya ya tuna, to zai yi wankan janaba dan gaba, amma sallar da ya a baya ba zai maimaita ta ba, domin Allah ya ɗauke mana hukuncin mantuwa da kuma kuskure. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah kar ka kama mu in mun yi mantuwa ko mun yi kuskure, kuma Ubangiji ya ce na karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'a an ummati al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi. To ɗaukewar hukuncin mantuwa da daga ciki in kai abu da mantuwar ba za ka maimaita ba. Tambayarsa ta biyu ya ce, malam dan Allah idan ina sallah sau da yawa ina manta raka'a ta nawa nake, ko da liman nake bi. To abin da yake akwai sai ka rinka gini akan abin da zuciyarka ta sakankance. Duk lokacin da ka manta raka'a ta nawa kake, ai dole dai zuciyarka za ta ce maka ta kaza kake. To wannan ta kazan da ta gaya maka, wanda shi ka fi yadda da shi, shi ya fi rinjaya zuciyarka, to kai gini a kansa. Idan kana kokwanto a raka'a ta uku kake ko ta biyu, sai zuciyarka ta fi rinjayar maka da ta biyu, to ka ɗauka a ta biyu kake, sai ka ci ko sauran. Kuma idan hakan ya zame maka kullun da kullun, to babu sujjada. Amma in sau ɗaya ne abin ya faru, to bayan ka zaɓi wanda zuciyarka ta fi rinjaye a kai, sai kuma ka yi sujjadar rafkanwa. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon rai mai albarka. To amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, malam wasu yara ne 'yan sakandare a 'yan shekara 16 zuwa 17 suka ɗaura wa kansu aure a makaranta har da ba da sadaki 500, kuma da yardarsu aka yi, har da wakilai. Malam auren ya ɗauru? To na farko, suwaye wakilan? Shin sun cancanta su zama wakilai? Wakili a ɗaurin aure ga mace shine babanta ko wanda ya zamo a matsayin babanta kuma da izinin baban nata. Kaga kamar ƙanin uba wakili ne, waliyi ne, wa uwa ɗaya uba ɗaya waliyi ne, kawu wan uba ko ƙanin uba waliyi ne, kaka waliyi ne, wan kaka ƙanin kaka waliyi ne, duk waɗannan. To shi kuma yaron namiji, duk da namiji yana iya ya ɗaura wa kansa aure, amma wane irin namiji, me wane irin matsayi? Idan ɗan shekara 16 ne, duk da ya balaga, shin ya mallaki hankalin kansa, ƙarƙashin ikon kansa yake ko ƙarƙashin ikon iyayensa? Idan ƙarƙashin ikon iyayensa yake, har yanzu bai isa ya ɗaura wa kansa aure ba, dole sai da izinin iyayensa. To amma idan wannan abin da kuka faɗa cewa wakilai ba waɗannan ba ne, kawai aboki ne da ƙawa ko aboki ne da aboki, to wannan shirman banza ne, wasa ne, aure bai ɗauru ba a nan. Aure bai ɗauru ba a nan. Na farko tukuna, ita yarinyar ba ma waliyinta ba ne ya ɗaura mata aure, ba ubanta ba ne, ba kuma wakilin ubanta ba ne, ba wanda ya isa da ita ba ne. To ka'ida shine duk macen da ta yi aure ba da waliyinta ba, ba kuma da izinin waliyinta ba, ko shekarar ta miliyan, auren bai ba. Ƙarshen girma kenan. Manzo Allah ya ce ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi idni waliha fa nikahuha batil.
Duk macen da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, komin shekarunta, komin girmanta, babu aure. Maganar banza ta yi. Kowace ce mace ba ta aurar da kanta. Zala sun sana ce la tunkihul mar'atu mar'ata wala mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, kuma mace ba ta aurar da kanta. Duk girman mace sai namiji ya shiga aurenta auren yake yiwa. Sannan namijin wa shine waliyi ko wanda waliyi ya masa izini. Kaga babanta ko kakanta ko danginta wanda suka isa da ita, masu tsaya mata, to su za su aura mata aure. Wannan shine. Mai takarda ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ina fatan alkhairi. To na gode. Ya ce dan Allah ya shek a yi mana bayani game da Masjidul Aqsa da alaƙar mu musulmi da shi. Masjidul Aqsa shine masallacin Qudus inda Falastinawa suke a yau, wanda yake ƙasar Sham, wanda yanzu yana yankin Falastin, inda Yahudawa suke tutiyar nasu ne, musulmi ma kuma suke tutiyar nasu ne. Yahudawa suna cewa nasu ne saboda da yawan annabawa na Banu Isra'il sun rayu a wajen, wasu ma sun mutu a wajen, wasu ma a wani ƙaulin su suka gina wajen, kamar Annabi Sulaiman alaihi salam. Cikin maganganun da malaman tarihi suka yi akan gina masallacin Kudus sun ce Sulaiman ne ya gina shi, wasu ce Dawud ne ya gina shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya tabbatar da cewa shine masallaci na biyu a duniya. Masallacin farko da Allah ya fara sawa a matsayin inda za a yi bauta shine Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Makkah. Farkon ɗakin bauta da aka aje wa mutane su rinka bauta a shi shine wanda yake Makka, masallacin Ka'aba kenan. An kira shi da suna ɗaki ba wai da nufin ɗakin kwana ba, ɗakin bauta. Sayyidina Ali ya ce ba ɗakin kwana ake nufi ba, in ɗakin kwana ne akwai ɗakunan kwanan da suka girme shi, amma ɗakin bauta ake nufi. A hadisin Muslim, Abu Zar al-Ghifari ya tambayi Annabi wani ɗakin bauta ne farko a duniya, sai manzo Allah ya ce Ka'aba ce. Sai Abu Zar ya ce sai wanne? Sai ya ce sai Kudus. Sai ya ce tazarar shekara nawa ne tsakaninsu? Sai Annabi ya ce shekara 40. Sai da aka gina Ka'aba da shekara 40, sannan aka gina masallacin Kudus da shekara 40. Masallacin Kudus yana da tarihi mai tsawo kuma yana da alaƙa da musulunci ta kusa. Domin ko mun ɗauka cewa Annabi Dawud ne ya gina shi ko Annabi Sulaiman ne ya gina shi, tare da Dawud da Sulaiman suna cikin Banu Isra'il, amma kasantuwarsu Banu Isra'ilawa a ƙabila baya nuna Banu Isra'ilawa su suka fi mu kusanci da su. Domin shi mutum yana kusanci da mutum ne in aƙidarsu ta zama ɗaya, ba wai ƙabilarsu ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ai shine asalin kakan Banu Isra'ilawa, domin shi ya haifi Isma'ila, ya haifi Ishaqa, Ishaqa shi ya haifi Yaqub, Yaqub shi ya haifi ƴaƴa 12. To su kuma ƴaƴa 12 nan su suka haifi Yahudawa dukansu. To amma duk da haka Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'u, waɗanda suka fi dacewa da su ƙafafa da taƙama da Ibrahim wanda suka bi shi ne, ba wai ƴaƴan da ya haifa ba, ba wai ƴan ƙabilarsa ba. Sai Allah ya ce wa hadha nabiyyu, sai wannan annabin, ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wallazina amanu, sai sauran mu'minai. Wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibincin al'amarin dukkanin mu'minai. Da haka yanzu ba za ka ce Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba za ka ce Isma'ila ba Yahude ba ne, ba za ka ce Ishaqa ba Yahude ba ne, ba za ka ce Yaqubu ba Yahude ba ne, ba za ka ce Sulaiman Dawud ba Yahud ba, ana ba Yahudawa ba ne a addini, amma Banu Isra'ilawa ne a ƙabila, a addini kan musulmai ne. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi Ibrahim shine ma asalin wanda ya sa wa musulmi sunan musulmai. Huwa sammakumul muslimina min qabl, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Shi Allah ya fara tallata wa musulunci. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Kuma haka yayi ta da'awar musulunci Yana yi wa ‘'ya'yansa wasiya da ku zama musulmi haka haka. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. To daka a yau a magana ta addini babu wanda ya kai mu kusanci da Annabi Ibrahim, kuma babu wanda ya kai mu kusanci da masallacin Qudus. Domin masallacin Qudus Allah ya yi shi ne dan a yi masa ibada a ciki. Ibadar nan ita ce wacce annabawa suka zo da ita, ita ce wacce littattafan Allah suka yi bayanin yadda za a yi ta. To kaga wanda yake kan wannan aƙida da wannan ibada shi ya fi cancanta ya zamo yana da alaƙa da masallatan, ba wai 'yan garin ba, ba wai 'yan ƙabilar ba. Yanzu kamar kai ne Kirista, babanka limamin masallaci, sai ya mutu ya bar masallaci, yanzu za ka yi tinkaho da masallacin ubanka? Ai kun raba gari tuntuni, kai ai baka da alaƙa da masallaci. Da haka wani musulmi can na gefe shi zai zo ya riƙe masallacin saboda shi ne yake kan aƙidar masallaci. Da haka mu fahimta da kyau, a yare na addini babu maganar ƙabilanci a ciki. A alaƙar mutane da Allah babu maganar ƙabilanci a ciki. Kawai magana ce ta aƙida, magana ce ta addini. In kana bin addinin da Allah ya saukar, to kai kai ne na Allah. In kana bin addinin da annabi ya zo da shi, to kai kai ne na wannan annabin. Ɗansa da bai bi addininsa ba, ba nasa ba ne. Mu kalli kisan Nuhu da ɗansa. Wa qala Nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala innahu laysa min ahlika. Da haka shi annabi wanda ya fi kowa kusanci da shi wanda ya imani da shi. Ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab baffansa ne, mahaifinsa ɗaya da mahaifin annabi. Amma kaga yadda Allah ya kore wa annabi Abu Lahab, ya tsine masa, ya masa albishir da wuta. Amma ga Salmanul Farisi a ƙasar Faris can, Allah ya ɗauko shi ya haɗa shi. Manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul baiti, Salmanu a wajen mu ɗan gida ne. Ga irin su Bilalu, daga Habasha aka ɗauke shi Afirka aka haɗa shi da annabi. Ga irin su Suhaibu ibn Sinan Rumi, daga Rum aka ɗauko shi, bature ne, aka haɗa shi da annabi. Yau in kana karanta kissar manzo Allah sai ka ji waɗannan tare da shi, amma Abu Lahab wanda jinin su ɗaya, in ka zo sai ka ga an raba gari. Wannan ita ce ka'ida. Kaga da wannan dukkan musulmi zai gane cewa masallacin Kudus ba wai na Falasɗinawa ba ne kaɗai. Masallacin Kudus kowane musulmi a duniya yau yana da haƙƙi da shi. Kuma ko ba yanzu ba, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka kai kanka Kudus da kafar ka za ka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a wannan wajen anan za a yi tashin alkiyama, kowa sai ya je, kowa sai ya je. Da haka in ma yanzu zuciyarka bata karkata zuwa wajen ba, akwai ranar da zaka kai kanka da kafarka wajen. Masallaci ne mai albarka. Geographically shi masallacin saitinsa a nan ƙofar sama take. Geographically yanzu da zaka tashi daga kan masallacin Kudus baka karkace ba ka tafi straight har ka taba sama, to ƙofar sama zaka taba. Shine malamai suka ce wannan shine hikimar da yasa da Allah zai kai annabi sama bai ɗaga shi daga Ka'aba ba, sai da ya kawo shi santar wajen dan kai ya sha wahala, sai aka tashe shi ya tafi straight. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu. Kuma Allah ya ce nayi wajen albarka, duk abin da kewaye da wajen albarka ce da shi. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ana yi wa masallacin Kudus kirari da mahajarul anbiya. Ba wani annabi a duniya da bai je wajen ba, babu shi. Ba duka annabawa ne yan wajen ba, amma duk inda Allah ya tashi annabi, duk nisan garinsu, sai ya ce ka tafi wajen. Annabi Ibrahim ɗan Iraki ne, ɗan Babila ne, inda za ku ji tura suna cewa Babylon, ɗan Babila ne. Amma Allah ya sa Ibrahim ya taho daga nan ya zo Jordan ya ɗauki Luɗu suka wuce wajen. Shine Allah ya ce wa najjaynahu wa luɗan ilal ardi allati barakana fiha. Muka tseratar da shi da Luɗu muka kai su wannan ƙasan mai albarka. Annabi Musa ɗan Misra ne, a Misra aka haife shi, a Misra ya girma, a Misra ya tashi. Yusuf ba a Misra aka haife shi ba, a wani waje aka haifi Yusuf, amma yana yaro aka ɗauko shi aka kawo shi Misra, aka sai da shi, ya girma, ya tashi a gidan sarki har yayi sarauta. Yusuf ya mutu a Misra, amma da Allah ya tashi bayan Yusuf ya mutu, Da Musa zai fita daga Misra lokacin da Fir'auna ya rarake shi, daman Allah ya gaya masa, Musa bai san hanya ba. Ya ce, ya Allah, idan zan fita ina zan bi? Allah ya gaya masa ga inda zaka je, Kudus zaka tafi. To ai ban san hanya ba, ta ina zan kai kaina? Sai ce ka nemi a nuna maka inda kabarin Yusuf yake. In dai ka tona kabarin Yusuf ka ɗauki gawarsa, to ita gawar ita za ta kai ka har Kudus. Shi yasa lokacin da Annabi Musa zai bar Kudus bai san hanya ba, kuma a lokacin duk wanda suka yi zamani da Annabi Yusuf sun mutu. Tarihi ma yayi tsawo, da wuya ka samu wani dattijo da ya san inda kabarin Yusuf yake. Kabarin ya ɓace a tarihi. To amma haka Annabi Musa ya rinka bi cikin mutane yana shela, waye ya san inda kabarin Yusuf yake? Domin Allah ya ce in muka ɗauki gawar Yusuf muka fita da ita za mu ga hanya. Sai aka samu wata dattijuwa tsohuwa tukub, ita kaɗai ta san inda wajen yake. Sai Annabi Musa ya ce mata, to ki nuna mana. Sai ta ce a ba zan nuna ba sai da sharaɗi. Ya ce to me sharaɗin ki? Ta ce sharaɗin shine in zama makociyarka a aljanna, ka roƙa min Allah in ya yadda in nuna, in bai yadda ba ba zan nuna ba, sai dai wani ya nuna. Annabi Musa ya ce ba matsala, na roƙi Allah ya ce ba komai. Da aka ta nuna suka tone gawar Yusuf suka tafi. Kun ga wasu annabawan ma babu rai, amma sai da aka kai su wajen dan a rage musu tafiya. Saboda kai ma mai ranka ba yadda na gaya maka, watan wata rana sai ka kai kanka wajen. Shi yasa yana daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama, a ƙarshe wata wuta ce za ta kama a duniya. Duk waɗannan manya-manyan ocean ocean da muke da su, manya-manyan teku guda bakwai za su kama da wuta. Shine wa izal biharu sujjirat. Allah ya ce ko manya-manyan tekuna za su kama da wuta. To wannan tekunan wutar su in ta kama, aikin da za ta shine tasa kan mutane ta tara su a fili ɗaya, inda a nan ne Allah zai yi hukunci. Shine manzo Allah a hadisin Bukhari da Muslim ya ce wa akhiru zalika, ƙarshen alamar da za ku gani ta tashin alkiyama wacce daga ita an gama, narun, shine wuta, tatrudun nasa ila mahsharihim, wacce za ta kara mutane a filin da za a yi tashin alkiyama, tana ta sakeyar mutane, tana bin su. Manzo Allah ya ce taqilu ma'ahum haythu qalu, wutar da yake an shirya ta, an yi programming ɗinta da umarnin Allah. Idan kana jin bacci sai ta lafa ta baka kai bacci, in kana jin yunwa sai ta baka ka ci abinci, amma da ka gama ta san ka gama, sai ta tasa ƙeyarka. To shine abin da zaka ji Bahaushe yana cewa za a yi gudun fanfalaki. Shine gudun fanfalaki, za a tattaru a waje guda, a nan ne Allah madaukakin sarki zai yi hisabi. To wannan waje shine filin ƙasar Palestine, yankin masallacin Qudus. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, na farkon wanda ya fara karɓar mukullin daga hannun Kiristoci shine Sayyidina Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa daman a zamanin ka masallacin Qudus zai dawo hannun musulmi. Tunda Allah ya duniya, wannan debate din da wannan competition din tsakanin musulmi da wanda ba su ba haka ake yi. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, asali da Yahuda da Kiristoci su suke faɗa akan Qudus. A lokacin Kiristoci sun fi Yahudawa zama akan turba madaidaiciya. Akwai lokacin da Yahudawa suka yaƙi Kiristoci, suka rusa Kudus ɗin, suka mai da shi bola ana zuba shara. Shine aya a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Allah ce babu wanda ya fi zalunci in dai ta fuskar aikin da ake yi da hannu ne, mimman mana a masajidallahi, sama da wanda ya hana masallatan Allah ay yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah a ciki, wa sa'a fi kharabiha, har ya rusa. Da haka in ka koma malaman tafsiri suna faɗa, faɗa ne tsakanin Kiristoci da Yahudawa a lokacin, wanda ɗayansu ya rusa masallacin ya mai da shi bola saboda ƙiyayya da ɗayan da yake. To bayan bayyanar musulunci, ƙiyayyar sai ta dawo kanmu, Kiristoci da Yahudawa sai suke haɗe mana kai. To shi yasa yanzu zaka ga debate ɗin tsakanin mu da su ne kullum, kowa so yake ya mallaki wajen, kowa yana tutiyar nasa ne. Kuma magana ta gaskiya, mun fi su cancanta da haƙƙi da wajen. Shi yasa a zamanin Sayyidina Umar, Umar shi ya karɓi mukullin wajen daga hannun shugabanninsu, ya ƙwato shi ya dawo da shi, kuma ba a yaƙi ba. Suka ce daman an gaya musu a Attaura akwai lokacin da za a zo a karɓi wannan wajen cikin ruwan sanyi, kuma suka ɗauki mukulli suka danka wa Sayyidina Umar. Da tafiya ta tafiya, aka sake juyin juya hali, suka sake karɓa. A lokacin Salahuddin al-Ayyubi, daular Uthmaniyya, ya sake ƙwatar mukullin wajen ya dawo da shi hannunmu. To haka dai haka dai za a yi ta yi, kuma da haka har Allah madaukakin sarki ya tashi alkiyama. Dole ne dukkanin musulmi ya damu da damuwar Palestine.
Mafi ƙarancin abin da za mu iya yi shine yi musu addu'a ba dare ba rana. ‘Yan uwanmu ne, jininmu ne, wakiltar mu suke wajen wannan hidimar. Wakiltar mu suke wajen wannan hidimar. To amma kowa zai yi abin da yake iyawa ne. Manya-manyan ƙasashen Larabawa masu ƙarfin tattalin arziki, wanda suke juya tattalin arzikin duniya ko suke da wani kaso na tattalin arzikin duniya a hannunsu, to suna da abubuwan da za su yi sama da namu. Daina siyan kayan da aka san Falastinu ne, Isra'il ce take yi. Yanzu kamar yadda na gani a wasu ƙasashe, tuna an daina shan Pepsi, da Pepsi sun ce kamfanin Isra'il ne yake yin sa. Har a wasu ƙasashe ma an caccanja masa suna, sai su canja wa lemon suna, saboda sun san in an daina siya tattalin arzikinsu yana karyewa. To da ire-iren su, yanzu idan ka shiga intanet zaka ga kayan da Isra'ila take producing, kaza made in Isra'il ne, kaza kaza kaza. To yana daga cikin abin da zaka taimaki ƴan uwanka na Falastinu, ka daina siyan waɗannan kayan domin rage musu ƙarfin tattalin arziki, wanda da kuɗin ne suke samun ƙarfin da suke kashe ƴan uwanmu. To da yawa malamai sun yi fatawa a ƙasashen duniya wajen wannan. Da haka da yawa ƙasashen Larabawa yanzu zaka ga ba a ta'amuli da kaya irin na Isra'il. Wasu ƙasashe ma sun yanke alaƙar jakadanci da su, an kori ambasadan su, su ma wanda yake can ya koma. To wannan duk kowa zai yi ne gwargwadon ikonsa. Fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah da'a gwargwadon damar ku da gwargwadon ikon da kuke da shi. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya dawo mana da wannan masallaci mai albarka zuwa hannunmu, dan a ci gaba da yin abin da dan shi Allah ya sa aka gina shi, shine bautar Allah da kaɗaita shi da tauhidi a ciki. Sannan Allah ya taimaki ƴan uwanmu wanda suke ƙasar Palestine bisa ga zaluncin da Yahudawa suke musu, wanda zaka sha mamaki, hatta Kiristoci a Amerika da wasu ƙasashe zanga-zanga suke akan abin da ake wa Falastina, amma zaka samu wani musulmi ba ruwansa, bai ma damu da abin ba. Wannan ba ƙaramar asara ba ce ba a ce abu yana samun ɗan uwanka ba kama damu ba, kai ba kama sani ba. Manzo Allah ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid. Su musulmi yadda ake so su zama wajen ƙaunar juna da damuwa da damuwar juna kamar gangar jiki ɗaya ne. Iza ishtaka minhu udu, in gaba ɗaya ta kamu da ciwo, tada'a lahu sa'irul jasad bi sahri wal humma, so ake duk sauran jiki sai ya kama. Abin da ya shafi musulman Falastinu ya shafi musulman Kano, Rijiyar Zaki ko Ɗorayi Babba ko Ɗanbatta ko Gezawa ko Wudil ko makamancin haka. Nisan waje baya raba mu ta fuskar damuwa da damuwar juna da tausayawa juna da taimakawa juna. Wannan shine asalin musulunci, wannan shine asalin aƙidar musulunci. Duk wani kuskure da wani zai yi wani abu ne na daban, amma in an zo maganar musulunci to dole ne mu sani mu fa hannu ɗaya ne. Za ka samu bambance-bambance tsakanin musulmi, amma wannan faɗan cikin gida ne. In musulmi yana faɗa da kafiri, to dole musulmi ya taimaki ɗan uwansa mai musulmi, a rufe wani maganar saɓani yanzu tukuna. Shine Ubangiji madaukakin sarki ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kun ga kafirai suna da ƙazamin faɗa a cikin gida, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, amma in za su yi faɗa da ku ba kwa gane suna da faɗa junansu, haɗe muku kai suke. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, kuma in ba kwa haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina babba za ta zamo da barna mai yawa. Shi yasa idan Kiristoci suna so su yaƙe mu, sai su yi mana dabara, sai su kawo mana rigingimun junan mu, su ta nuna mana. Yanzu wannan social media da kake gani, kaga ana zagin malam wancan, an yi postin wannan, da yawan wasu abubuwan fa akwai Kiristoci a ciki, akwai yan bazata a ciki. Ya za a yi a zugowa ne ya faɗa da wani, a zugowa ne a haɗa mu faɗa. Yanzu abin da muka samu labari, yanzu za a zo a yi census, ƙidaya a wannan ƙasar. Kun san ajandar da Kiristoci suka ɗago, ba dan Allah ya daƙile su ba, cewa wai yanzu in za a yi ƙidaya su Kiristoci duk za a irga su a matsayin ɓangare ɗaya, amma mu in mun zo sai a ƙirga ɗan Tijjaniya daban, ɗan Ƙadiriya daban, ɗan Izala daban, ɗan Shi'a daban, saboda sun san in mun rabu to za su gama da mu. Amma idan aka irga mu a dunkule, da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya da ɗan Izala duk a musulmi, to ba su isa su kamo mu ko da awakinsu za a irga. Wannan shine manaƙisar da suke so su yi mana. A fam ɗin da aka ce haka suka fitar, za a kakkasa mu according to sect. To amma an ce wannan abin yanzu bai yi tasiri ba, saboda har yanzu Kiristoci suna jin haushin da kayar da su da aka yi a zaɓen 2023, ba su hakura ba, tare da yanzu suna cin gajiyar gwamnatin, sun gane cewa ma ashe kamar aiki aka yi musu saboda sakarcin musulmi.
Mun tura motar kila mun ja da baya, mun tura motar mun bari an shige gaba, mu sai dai mu zauna a bencin baki. Amma duk da haka suna jin haushi a ce Najeriya musulmi sun fi yawa, saboda abin da suke yadawa a duniya su ne majority, zaluntar su muke, danne su ake, kaza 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 kaza. Wannan shine abin da suke faɗa. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe abin da zan cike da shi, ƴan uwa masu albarka, abin da na saba faɗa. Mu sani zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya yi mana, musamman a wannan gari mai albarka, ɗan abin da ba a rasa ba na zaman lafiya. Kano ta zamo mafaka ta dukkanin wani ɗan gudun hijira. Mutanen Maiduguri wanda yaƙin Boko Haram ya koro su suna nan a Kano bila adadin. Ma'ana mutanen arewa maso gabas, ka ɗauka Maiduguri, Bauchi, Adamawa, Yobe, Gombe da sauransu. Mutanen Katsina, Zamfara da suke zaune a Kano yanzu sakamakon faɗace-faɗacen da ake a yankinsu, Allah kaɗai ya sani. To wannan ba ƙaramar rahama da jin ƙai Allah ya mana ba. Tashin hankali ya fasa waɗansu garuruwa, mu mun zama mafaka ga wasu. To amma a rashin hankali da rashin tunanin wasu, suna ganin sai sun tashi hankali a Kano, sai sun firgita mutanen Kano. Ba komai ba sai don buƙata ta ƙashin kai, wanda wannan buƙatar tun ran gini tun ran zane. In ka yadda kai musulmi ne, wallahi babu abin da zai faru wanda Allah bai kaddara shi ba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Allah ya ce ba wani abu da zai same ku a wannan duniya face tuntuni mun rubuta faruwarsa tun ma ba mu duniya ba. Kuma wannan rubutaccen abu ne a wajen Allah. Sai ce likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafarhu bima atakum. Muna gaya muku wannan sirrin ne dan kar ku rasa wani abu ku tashi hankalinku, kar kuma ku samu ku rinka jin isar ku ce ta baku, a'a, kaddaran mu ce. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam anna ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhtaka lam yakul li yusibaka. Duk abin da kaga ka samu dama rabanka ne, wanda kaga baka samu ba wallahi ba naka ba ne. To idan mutum yana da hankali da tunani kuma yayi imani da kaddara, na me sai na kashe dan uwana, sai na tashi hankali, sai na yi fitina? Yanzu dukkanin ɓangarorin siyasa na wannan gari namu da ake kai ruwa rana, kowa ya kai ƙara. In baka yadda da kotu ba, me yasa ka kai mata ƙara? Kuma kotun nan akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku. Kuma a san zuciya irin na bil adama, in kotu ta yanke hukunci da abin da yake so, nan kotu mai adalci ce. In kuma ta ba ɗan uwansa, nan ne ta zama azzalima. To ya zai a ce kullum ai ta baka? Ai ba zai yiwu ba. Ai haka doka ka'ida take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya ce haka muke kewaye abubuwan mu tsakanin mutane. Kai ka kalli mulki da kansa, da Allah ya ce yana ba da mulki, sai ce ga wanda na ga dama. Tu'til mulka man tasha. Saboda inda musulmi kadai suke mulki a duniya, kowa musulunta zai, saboda kowa yana son ya mulki. Inda kafirai ne kadai suke mulki a duniya, kowa zai zama ba kafiri. Amma duk inda kafiri yake wa musulmi, dole wata ran musulmi sai yayi mulki. Duk inda musulmi yake wa kafiri, dole wata ran sai kafiri yayi me mulki. A tarihin duniya ku je ku karanta, mutum huɗu ne suka taɓa mallakar duniya dukanta. Ba wai ka zama shugaban ƙasar wata ƙasa ba, duk duniya ta zama ƙarƙashin shugaba ɗaya. Mutum huɗu ne suka yi wannan, kuma biyu musulmi ne, biyu kirista, saboda adalcin Allah. Annabi Sulaiman, Zulqarnaini, Bukti Nasar da Qiyanus. Biyun nan kafirai ne, biyu musulmai. Ka je ka karanta tafsirin Ibn Kasir, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Ibn Kasir ya kawo wannan kissar a nan. Da haka ya ƴan uwa, mi wa kanmu da kanmu tunani mai kyau, musamman talakawa. Ni ɗan talaka ne, kuma da ƴan uwana talakawa nake magana. Wallahi summa tallahi summa billahi, idan ka je aka kashe ka, na farko wuta zaka tafi direct. Manzo Allah ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima alqatil wal maqtul fi nar. Duk lokacin da musulmi suka yi taho mu gama da makami, to Da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk wuta za su. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, hazal qatil, wannan ai shine wanda ya kisa, dan an sa shi a wuta ba mamaki, mun fahimta. Fa ma balul maqtul, to shi kuma wanda aka kashe fa? Sai manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma zuwan kisan yayi, dan bunsuru ne garin barbara ya dawo da ciki. Da haka mu kiyaye duk wani wanda zai zo ya ziga mu jihadi ne, wallahi ƙarya yake. Ka gan shi a gaba, ka ga ɗansa a gaba, ka ga babansa. Amma mu kullum ƴaƴan talakawa mu ne muka rasa ilimi, mu muka rasa lafiya, mu muka rasa kaza, amma kuma mu ake daɗa kaiwa mu mutu. Duk wanda zai zo ya ce maka wai za ka yi jihadi dan uwanka musulmi, wannan ba mai ƙaunarka ba ne, ƙarya yake. Wani irin jihadi ne wannan? A ina jihadin yake? Da ka gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ku ga dai abin da ya faru ga mutanen Maiduguri a fitinar Boko Haram, ku ga abin da ya faru yake faruwa ga mutanen Katsina da sauran sassa, bandit da Zamfara da sauran jihohi. Uwa uba, ka kalli abin da yake faruwa yanzu a Palestine da kuma inda gaske kishin al'umma ake yi, idan yanzu ka tashi hankali kuka kona garin ko kuka kashe mutanen garin, to kuma wa za ku mulka? Wa za ku mulka? Ina magana kishin take? Daka kotu tana nan tana ayyukanta. Idan an zalunce ku, ku roki Allah, wattaqi da'awatal mazlum. Manzo Allah ya ce ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Amma maganar ka tashi hankali ka kashe wancan ko ka kona dukiyar wancan ko kaza, wannan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba zai canja ƙaddara ba. Idan Allah ya ƙaddara wane zai yi mulki, wallahi sai ya yi. Idan Allah bai ƙaddara ba, wallahi ba zai yi ba. Mu mun yi iya abin da muke iyawa a matsayinmu na talakawa, mun yi katin zaɓe, mun fita mun yi zaɓe, mun raka, mun tsare, mun gama aikinmu. To kuma Allah ya ce shi yake bada mulki. Kana tsammanin ƙuri'a ka ce za ta baka mulki? Allah tuntuni ya ce shi yake bada mulki, amma ya sa wa komai sababi. To kai naka shine kai riko da sababi, tunda kai naka bar masa nasa, bar masa nasa. Amma kada mu yadda, kada mu aminta da dukkan wani mai buƙatar mulki da zai ziga mu wai mu fito mu zanga-zanga. Daman mun yi yawa tuntuni a rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, mun yi yawa. Dalilin rage mu ake nema. Don muka ba da dama shikenan, muka ba da dama shikenan. Kuma ina kira ga iyayen siyasar wannan ƙasa daga dukkanin ɓangarori su ji tsoron Allah na maganar cewa su haɗe kai su fayar zanga-zanga. Zanga-zangan nan daga wasa take zamowa gaske. Mun ga zanga-zangan nan yadda ta fasa ƙasashe, ta fasa ƙasashe. Da zanga-zangan nan aka fasa Tunusiya, da zanga-zangan nan aka fasa Siriya, da zanga-zangan nan aka yi kaza, aka yi kaza. Wa'ancan mutanen da za ku ga ana ruwan bama-bamai, amma fa wutar lantarki ba ta ɗauke ba. Amma kai kana zaune lafiyan ma fa baka da lantarki. Su wa'ancan mutanen da ana zuba musu bama-bamai suna da enough likitoci, suna da enough injinan da za a operation a cire harsashi. Amma kai, billahi lazi, kaya kataka mai kyau baka da masallar cirewa. Kuma mafi girman abin da ake fara fuskanta na barazana in ana faɗa yaƙi shine abinci. Duk wanda zai yi yaƙi sai ya mallaki isasshen abinci. To amma kai a zaman lafiyan ma baka da abinci, to ina ga in ka tashi hankali? Kasuwa ba a buɗe ta sai ana zaman lafiya. In ana tashin hankali, kasuwa rufe ta ake. Makaranta ba a buɗe ta sai ana zaman lafiya. In ana tashin hankali, makaranta rufe ta ake. Asibiti in ana tashin hankali, ba kowa ba, har masallaci, har komai. Wallahi babban kuskuren da za mu yi, butulcin da za mu yi wa Allah, mu tashi hankali a garinmu, shine kuskuren da za mu sha mamaki. Idan Allah, ba fata muke ba, la kaddar Allah ya jefe mu da musiba ya ɗauke mana zaman lafiyan da yake garin Kano, wallahi sai mun raina kanmu, wallahi sai mun raina kanmu. Bari in gaya muku wani sirri da sau da dama jami'an tsaro suna gaya mana. Kano tana iya ɗaukan kowane gari a Najeriya, 'yan gudun hijira su zo masa, amma billahi lazi babu garin da zai iya ɗaukar Kano.
Idan Kano ta fashe, abincin da ake ci a wani gari na shekara, a Kano a rana ɗaya muke cinye shi. Wani ma a wuni baya isa, ba zai isa ba. Ya je ka je a yi maka lissafi, ƙananan jihohin nan da suke gani me suke ci ne. Shirun yayi yawa. Ku fito ku tsawatar da al'umma, ba sai bala'i ya sauka kowa ya nemi wajen. Common yaƙin Reinhard Bonnke wannan da aka yi lokacin mulkin Janar Babangida, bai san shi ba, bai san lokacin da Kano ta gamu da manyan bala'ai na yaƙi da sunan yaƙi ba, bai san su ba, labari yake ji. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka haƙurƙurtar da zukatan 'yan siyasar mu. Allah ka sasanta tsakaninsu. Allah ka ba su imanin yadda da ƙaddara kowanne daga cikinsu. Allah, duk abin da zai zame mana alkhairi, Allah kai ka fi mu saninsa, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah, duk abin da ba zai zame mana alkhairi ba, ko shi muke so, Allah kar ka jarrabe mu da shi. Allah, mu alkhairin ka muke so. Biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. To inda a ce dukkanin 'yan siyasa za su yi wa kansu adalci haka, in ni ne alkhairi Allah ka tabbatar da ni, ba wai ha maza ha mata ba, in ba ni ba sai kafar katako, in ba ni ba sai rijiya. Wannan ba kai wa kanka adalci ba. In kai ne alkhairi, in abin zai zame maka alkhairi da al'umma baki ɗaya, to Allah ya tabbatar maka. Idan ba zai zame maka alkhairi ba, da muguwar rawa barakin tashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Mun gode da kallon tashar Tafarkin Tsira mai albarka. Don Allah kuma share, comment da subscribing.